Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe a dangane da yadda za ka ji wasu al'amura da suka faru a ƙasar Nijar a yau. Kamar yadda za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka ƙasar Nijar tana nan tana ta shan gwagwarmaya tun bayan juyin mulkin da aka gudanar na Bazoum da aka yi mai juyin mulki, wanda a yanzu haka Abdurrahman Tchiani yake kan karagar mulki. Kuma a yanzu haka wasu da yawa daga cikin mutanen ƙasar Nijar suna son a dawo da Bazoum kan kujerarsa. Wanda a yanzu haka idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa iya ƙoƙarin da Abdurrahman Tchiani yake wajen ganin cewa talakawa sun samu nishaɗi da kuma kwanciyar hankali ya isa a ce talakawa kada su juya mai baya su ce sauka daga kan kujerar. A yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji wasu cikakkun rahotanni a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin a yau. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka tsaya ɗan ƙasar Nijar ne ka saurari rahoton tun daga farko har ƙarshe. Ko da ma ba ɗan ƙasar Nijar ba ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin a dangane da yadda za ka ji tsarin mulkin ƙasar Nijar ɗin yake tafiya da kuma yadda wasu abubuwa suka faru a yau a cikin ƙasar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin za mu kawo maka ka saurara domin ka ji yadda lamarin ya kasance. A yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara domin za ka ji yadda ƙasar Nijar ɗin take kayawa a yau.
Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su na Asabar. Muna 13 ga watan Safar, hijirar Baban Kasim daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a ɗazu-ɗazunan ne magatakarda na gwamnati Muhammad Rufa'i Lawali ya sanar a nan wato kafa ta ƙasa cewa da RTN cewa shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya gudanar da garan bawul a wannan rana ta Asabar da 17 ga wannan wata na Agustan 2024, musamman ma na ministocinsa, wanda shugaban ƙasa ya naɗa Dr. Sahabi Umaru a matsayin ministan man fetur, wanda ya maye gurbin Mustapha Barke. A daidai lokacin da magabata na ƙasar Benin ke fatan ganin cewa hukumomi na wannan kasa ta mutu Nijar sun ba da haɗin kai domin magance matsalar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Biyo bayan da magabata Nijar ke zargin ƙasar Benin tamkar kan uwar gami wajen baiwa ƙasar Faransa dama domin ta kawo hargitsi a cikin wannan kasa ta mutu Nijar tun bayan gudanar juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin bara. A yan kwanakin nan ne aka gano wani jirgi na ƙasar Faransa na shawagi a ƙasar wato Benin da kuma ƙasar Nijar ba bisa ka'ida ba. Wannan lamarin da ya sa babban daraktan mu na nan gidan wato talabijin na kasa cewa da Alhaji Abdullahi Kulbali ya yi wani sharhi akan wannan lamarin, ga kuma fasarar rahotonsa da Alhaji Abakar Bizo ya haɗa muna.
A kwanan nan ne wani jirgin leƙen asiri mai lamba B350 ESRFJ EAA na sojojin ƙasar Faransa ya yi wani samame a iyakar ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar Benin. Bayan wani ɗan lokaci na shawaki da ya yi, jirgin ya koma a masaukinsa da ke nan kusa da babban birnin Kwatano na ƙasar Benin. Wannan sabuwar tsokana ta ƙara tabbatar ma duniya gaskiyar labarin kasancewar dakarun ƙasar Faransa a cikin ƙasar ta Benin. Bayan haka kuma wannan tsokanar ta ƙara tado ƙura kan ɗimbin tambayoyin da jama'a da dama ke wa kansu.
Ta neman sanin waishin menene dalilin jibge waɗannan dakarun na Faransa a ƙasar ta Benin. To bayan wannan soki burutsun da Benin ke yi wa ƙasar Nijar domin tayar mata da hankali da kawo hargitsi cikin ƙasar, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana a kwanakin baya. To akwai ƙasar tarayyar Najeriya ita ma, wadda a can ɗin hukumomin ƙasar da jami'an tsaron ƙasar suka haɗa baki da 'yan ta'adda, inda ake ba su damar kutsowa a cikin iyakan Nijar domin su kai ma talakawa hari a cikin garuruwa waɗanda suke kan iyaka.
Hello, hello Sunusi. Da Allah ina son kana ji. Ka biyo bakin hanya duka ka gaya ma mutane cewa da Allah ga Fulani nan za su zo su wuce, ba ruwan kowa da su. An yi magana ne, yanzu za su zo wucewa kawai za su yi. Ka gane, abu bakin hanyar nan, kar wanda ya ce wani abu, ga su nan wucewa kawai za su yi.
Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da gwamnati a sahun gabansu Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, sun riga sun ci alwashin ƙarfafa matakan tsaron ƙasar Nijar baki ɗaya, inda suka saka su a sahun gaban ayyukan ceton ƙasa. Shi ya sama jami'an tsaron ƙasar Nijar a koyaushe cikin shirin ko ta kwana suke domin tunkarar kowane irin ɗan ta'adda, kowane irin ɓata gari a cikin nasara, saboda wannan babban alkawali ne mai girma wanda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatin ceton ƙasa suka ɗauka ma 'yan Nijar, kuma ba gudu ba ja da baya. Akan haka Nijar za ta ci gaba da gugurmayar tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma zaman lafiya a duk faɗin ƙasa.
Tun a ranar 13 ga wannan wata na Agusta ne ministar ke kula da agaji da tawahi, Madam Aisa Lawan Wandarama, ta gudanar da wani rangadi a jihar Tawa, wannan kuma domin ganin halin da wato al'umma suke ciki, musamman ma waɗanda suka fuskanci ambaliyar ruwa da ta ritsa da gidaje da dama kuma ta yi sanadiyar rasuwar mutane da dama. Akan haka ne bayan kammala wannan rangadi minista ta gudanar da raskunar irin abubuwan ta shaida mai danunta domin gwamnati ta ɗauki matakin ganin cewa an agaza ma waɗannan bayan Allah domin rage musu raɗaɗi. Zulha Gambo na dukkan ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Minista ayyukan agaji da tawahi, Madan Aisa Lawan Wandarma, ta so raskwana aikin da ya kai ta Tawa da tuna ma jama'a ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Sani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ke yi dare da rana na kyautata jin daɗin al'umma. Shi yasa suka ba minista umarnin zuwa jihar Tawa yin wannan ziyara ta aiki a jihar Tawa domin gani da ido halin da mutanen da sanadiyar ambaliyar ruwan sama gidajen suka rogaje da kuma da kawo agajin gaugawa. Ministan ta ce a farkon ziyarar tawaga ta isa a fada mai martaba sarkin Tawa, inda suka je domin jinjina musu da miƙa gaisuwa ta magabatan ƙasar nan bisa jan ƙoƙarin da suke yi. Sannan tawaga ta isa a unguwar Gefen Zodi, inda sakamakon ambaliyar ruwa muhalli 309 ne suka rogaje, mutum 1,997 ne suke buƙatar taimako, kuma mutum biyu Allah ya musu cikawa. Ministan 997 ne suke buƙatar taimako, kuma mutum biyu Allah ya musu cikawa. Ministan ta jajanta musu kuma ta taimaka musu da abinci a dalilin wannan ambaliya ta ruwan sama. A nan ma an taimaka musu da abinci da kuma kuɗaɗe da za su 'yan buƙatunsu. Minista ta yi daidai a yayin wannan ziyara da wata ambaliyar ruwa mai yawa wadda ta yi sanadiyar rasuwar mutum 54, wanda ta je garin domin miƙa gaisuwa da sunan magabatan ƙasar nan. A ƙarshen ziyarar minista ta yi godiya da jinjina ga gwamnan jiha na Tawa.
Daga nasu waje ƙungiyar tanta fararen hula ta Grades Gayya a yau ina ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai. A cikin wannan zaman taron dai ƙungiyar ta bayyana goyon bayan ta zuwa ga shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman da gwamnatin sa akan ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa wannan kasa ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari kanun labaran da cikakkun rahoton nan, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da wasu batutuwa da ake a ƙasar Nijar ɗin. Ka ji kuma yadda ƙasar Nijar ɗin ta kaya a yau da kuma halin da ta shiga da kuma irin abubuwan da suka faru a ƙasar Nijar ɗin a yau. Wanda a yanzu haka mai sauraro na san cewa wasu da yawa daga cikin 'yan Nijar sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin mulkin Abdurrahman Tchiani.
Masu yabo suna yi, masu kushewa suna yi. Duk da ka san cewa mai sauraro, dama duk abin da za ka yi, ko na alkhairi ne ko na tsiya ne, dole sai an fito wasu sun zo sun kushe abin da kake yi. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke kushe mulkin Abdurrahman Tchiani, sai kuma wasu da yawa suna ganin cewa ba za a yi shugaban ƙasa mai kishin ƙasar Nijar ba kamar Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.